Danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أفاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah madaukacin sarki mai kowa mai komi, sira da amincin Allah tabbata ga annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi da alayensa da mutan gidansa baki ɗaya. Ina gaida yan uwaye wayanda suke kan wanga dandali mai albarka. Ina gaida manyan maluma na. Wannan sokaci ne nake so in yi. Dan idan kun duba unwani na dibiya sama, na ce wannan kira ne zuwa ga gwamnatin Bauchi, gwamnan Bauchi, kuma da wani baban da ake ce ma Baba Impossible. Na gaskiya ina raina a ɓaci duk lokacin da zan buɗe social media, zan buɗe Facebook, ina gan Abul Fatihi, ina jin maganganun da yake yi, raina a ɓaci. Amma wallahi tallahi gwamnan Bauchi, na san Allah zai taba zuciyanka. Muna neman ka kuma muna son ka, ka yi adalci, ka yi adalci, saboda mun san cewa abin da ya sa ka riƙe babban malaminmu a Sheikh Dr. Idris Dutsen Tanshi, wai ya yi batanci da annabi, ya yi batanci annabi. Kuma a wannan magana na ce rabin duniya su ne suka zo suka tabbatar da abin da yake fidwa cewa kamar haka ne. Kuma ahli sunna baki ɗaya mu dukkanmu ba wanda ya fito ya ce wannan ba akida ahli sunna ba ne. Kowa ya ce akida ahli sunna ne. Sai dai Allahumma waɗansu mutane kadan ne suke cewa kamar ba usulubi a cikin, amma batun usulubi ma ba wanda ya kawo dalili cewa kamar magana ba haka ba ne. Gwamnan Bauchi da Baba Impossible, wa khasatan Baba Impossible, Baba Impossible don shi har ranar yau kaji abin da Abul Fati yake fadiwa ko ya faɗi, amma bari in danna abin da Abul Fati ya faɗi na biyu ko na uku, saboda na farko ya zo ya fito ya ci mutunci annabi, da aka zo ka ayi mai raddi shi kuma fito na biyu. To na uku zan danna maka kaji, zan danna maka in ji Baba Impossible me za ka fito ka ce. Gashi nan ku saurare shi.
Karana wallahi tallahi min haithul ma'ana, ma'anan salatul fatihi ta fi cika tammi akan salatul ibrahimiya, ta fi cika wannan mubasharatan, saboda gashi na farko, Allahumma ya Allah salli kai salati ala sayyidina wa shugabanmu al-fatih lima ughliqa, mai buɗe abin da yake kulle sallallahu alaihi wasallam. Zukatan al'umma a kulle suke da kafirci, manzo Allah ya buɗe su. Wal khatimi lima sabaka, annabawa duk sun zo, annabi da ya zo shine na ƙarshe ya cika su sallallahu alaihi wasallam. Nasiril haqqi bil haqqi, annabi mai taimakon gaskiya da gaskiya ne. Wal hadi, annabi mai shiryarwa ne ila siratikal mustaqim, zuwa hanyar Allah madaidaiciya. Hatta qadrihi, Allah kai salatin gwargwadon girman annabi. To zo ka gaya mana girman annabi. Wancan salatin kuma Allahumma salli ala Muhammad, Allah kai salati annabi Muhammadu wa ala ali Muhammad da iyalansa, kama sallaita ala Ibrahim, kamar yadda kai salati akan annabi Ibrahim. Daƙiƙi ne kai ka san ma'anan salatul fati ya fi cika da nuna girma annabi, kaman kuma yanda sahabban annabi su suka koyar da mu. Yanzu za mu karanta hadisin Abdullahi bin Mas'ud, ya ce in kun zo za ku yi wa annabi salati, ku yi mai salati da salati.
Baba Impossible da gwamnan Bauchi, na rinse da Allah wallahi in ba kun doki mataki akan wannan magana ba, wallahi sayanku gaban Ubangiji wallahi ya munana fiye ga na kowa, billahi alkarim. Don Allah kun ji a lokacin da Abul Fatihi ya kai inna zai yi salatul ibrahimiyya min haythul ma'ana, wajen ma'anar shi, kun ji yadda ya ce kai don kanka ka san kamar wannan salatul. Don Allah kun ji.
Tun da aka fi ban taba jin mai rashin kunya wani ya raina Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam haka ba. To Annabi na cewa mana adani waliyyi faqad azantuhu bil harb. Duk wannan yayi ja in ja da waliyin Allah, Allah ya ce wai wallahi ya yaki da wannan mutum. Wannan duk mai hankali wallahi za ku san cewa kaman karaman wannan baban dattijo wallahi shi ke kamun su. Wallahi karaman Dr. Idris, wallahi Allah ke kamun waɗannan mutane. To ban sani ba da Abdul Fatih ya tashi yake daga jijiyan wuya, yake hayaniya, wai dole shi an kama Dr. Idris. Da aka kama Dr. Idris kuma da za a sake shi, ya ce wallahi shi an sake waɗansu mutane. To wai fadan wane yake yi? Wannan annabin nan ne yake batun shi da shi fadan shi yake yi. Don shi fadan annabi wanda yake ce salatin annabi min haythul ma'ana ba shi kwata-kwata da Salatul Fatih nan, fadan shi yake yi. Don Allah ku ji salatin ya fito bakin fiyayyen annabi, ku ji yadda yake fadiwa. Kai don kanka ka san kaman wallahi ai ana kwatanta mana ba manan shi kenan ba, bai kai Salatul Fati ba. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala mawala ali Ibrahim. To wallahi gamnan Bauchi, na rasa da Allah, in ba kun doki mataki akan wannan zindiki ba, wallahi Allah zai kama ku. Allah dai yana son ya tona asirin ku, Baba Impossible da gamnan Bauchi. Ai kun gan ana cikin wannan Shey Junaidu, shi Dr. Imam Dusi ya fito ya ce annabi ƙaramin bawa ne, kuma ƙaramin bawan kuma yana cikin bayi bayi ƙananan bayin. Aka yi wani abu wani abu har ranar yau ba ce mai komi ba, ba abin da aka ce mai, wai ya fito ya janye. To shi kenan mun ji kuka ce ya fito ya janye, shi yasa an bar shi, mun ji. To amma wannan yayi na farko, na farkon da aka zo aka yi mai raddi, shi ya fito na biyu. Na biyun nan aswa min al-akhar, aswa min akhar. Na biyun wallahi munin shi yafi na farko. Da aka zo aka yi mai raddin wannan kuma ya kuma fito na uku ya ce wai shi salatin fati, salatin ibrahimiyyan ma wallahi ba cikin sallah ma shi bai yi, bai salatin ibrahimiyya a cikin sallah saboda bai da amfani, bai da amfani gare shi. Abul Fatihi, Junaidu da Imamu Dusi a lokacin da abin ga Imamu Tanko na Tago da ya fito ya ce kaman lokaci ya kai ne ya kamata a haskaka waɗansu miyagun mutane a cikin tarika wanda suke aiki na kahurci. Waɗannan sun fito su yi mai raddi daga shafin Sarki Zaki. Imamu Tanko na tarikar Tijaniya yake cewa na daga garinsu ya san waɗannan suke sallar da Salatul Fati. Wannan Junaidu da Abul Fatihi da Imamu Dusi sun fito suka yi inkarin wannan magana, suka ce karya ne, ba gaskiya ba ne, babu wani dan tarikan da ke wannan abu. To don me yasa wannan mutum Abul Fatihi, ku yan tarika wannan shi yafi ƙarfin ku ne ko? Ina ga yafi ƙarfin ku. Duk wanda zai wasa su Professor Makari da Tahiru Bauchi da ya sunan shi Sharif Sala, ina ga ku dukan ku kuna tsoron wannan yaro. Ba wani mutum dan tarikan na shi wannan Abul Fati bai kafirtar da shi ba. Ai yanzu ne yana yawo akan social media, an tambaye ya sunan shi Tahiru Bauchi cewa Salatul Fati ana iya karanta shi a cikin sallah, ya ce a'a bai yin haka nan, amma ka iya karanta Salatul Fati a wani duk inda kake so, amma cikin sallah dai ba karanta Salatul Fati. To yanzu nan wannan yake ce kaman wai wannan ya inkari wannan bakin kahuri ne. Yanzu shin Tahiru Bauchi kahuri ne? Tahiru Bauchi jahili ne? Tahiru Bauchi bai san abin da yake ciki ba. Haka kuka zo kuka rufe idanuwan mutane. Nan ya ce wannan ya ce Allah na sama, mai shi kahuri ne, mujassimi ne. Aka kawo mai aka ce gashi Imamu Abu Ash'ari, kai ba Ash'ari ne, Imamu Abu Ash'ari ya ce Allah na sama. Kuma ka kuma fito na duma ka ce to duk wanda ya faɗi kahuri, kai sai ka fito kai rashin kunya, kai fi zage Imamu Abu Ash'ari.
Kai ce kahuri, ko da ma ya ce Allah na sama kahuri ne. Nan ka fito ka ce Albani ya ce kaman wai Allah ya yi menene menene, wanda ya ce wannan mai shi kahuri ne, kuma kahurcin shi ma daban ne. Malam Anas na Najeriya ya fito ya kawo maka littafin na ya menene ne, littafin Rasailin ganna na Ibrahim Inyass ga ya gwada maka inna Ibrahim Inyass ya faɗi daidai maganar da kake inkarin shi. Ya tambaye ka, to Ibrahim Inyass kahuri ne, kace ne Ibrahim Inyass bai kara ba. Don me yasa wannan yaro ya fi ƙarfin ku ne? To yanzu nan Professor Makari da Tahir Bauchi, ko yanzu nan ku kai kamera akan Tahir Bauchi ku ce ga abin na wannan zindiki yaro ya faɗi. Don Allah, wai salatul Ibrahimiyya, wai salatul Ibrahimiyya min haythul ma'ana, ma'anan shi bai cika ba, bai kai kuma salatul fati ba. Da zai karanta kudu, don Allah ku duba yadda yayi shi. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wacce ce tafi mu yi mukarana? Wallahi tallahi, min haisul ma'ana, ma'anan salatul fatihi ta fi cika tammi akan salatul Ibrahimiyya, ta fi cika.
Don Allah, don Allah, don shi yan tarika kuna jin maganan ga. Ni yanzu ni na rasa magana da zan yi, na rasa magana. Don shi kuna jin wannan magana, ma'anan salatul fatihi ya fi tam fiye ga salatul Ibrahimiyya. Allah madaukacin sarki na ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, Allah da mala'ikunsa suna ma annabi salati. Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kuma mu'minai ku yi ma annabi salati. Salatin ma na Allah ya ce annabi ya ce muna wai mu yi, annabi ma don kashe bai san shi ba. To yanzu Allah zai gwada ma annabi yadda shi Allah yake salati. Annabi ya shurun, Allah ya ce ma annabi ka ce kulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim zuwa ƙarshe. Amma Abul Fati wai Allah na shi ya gwada ma annabi wannan salati da ma'anan shi, wai wallahi in idan za kwatanta shi da salatul fati ba su kusa sam. Salatul fati, salatul Ibrahimiyya ma'anan shi ba daidai ba ne sam. To Allah kuna ji, wallahi manyan tarika in ba kun tashi kan wannan magana ba, ku don kanku ku kama wannan yaro, wannan zindiki, ku kai a hukunta shi. Amma abin da nake son ku sani, wallahi to karaman Dr. Idris ne, Allah Dr. Idris ke kawo muku ɗaya bayan ɗaya. Sauran madatai wallahi she Allah Dr. Idris ya kama shi. Madatai saboda kai ke rufe ma abin dindi. Yanzu nan muna giran ka madatai ka fito ka ce ya janye, tunda ya janye dai shi kenan. Ko kuwa a'a, tunda kowa ya yi saɓani ya ce yana gan wani daidai ne, wan ba daidai ba ne, ai kowa na gan nashi daidai ne, amma waye ce nashi ya fi na annabi? Kuma na annabi ma wai manin ba daidai ba ne. Waye taɓa faɗin wannan? Madatai muna giran ka saboda mun san kai ka iya kariya, ka zo kai wannan kariya. Kuma Allah ya sine ma makaryaci, Allah ya sine ma wannan bai son jama'a su gane gaskiya. Yanzu ku duba kan social media, wa'anda ma ba su taba karatu ma suna fitowa suna matarika raddi. Wa'anda ba su taba karatu ba sun fito suna matarika raddi. Wanga aikin rashin kunya, aikin rashin kunya ne wallahi. Tarika ya kunyanta. Haka an ce kaman kuka ce ku akidan ku komai Allah ne, kowa Allah ne, kuka ce ba haka ba ne. Ko wannan manna wannan jaki ya faɗi dama kuka ce ba gaskiya ba ne. To gashi abin ya fito fili. Saura komai Allah ne kuma zai fito fili. Ku bar mu ji shi.
Mubasharatan, saboda gashi na farko, Allahumma ya Allah salli kai salati ala sayyidina wa shugabanmu al-fatih lima ughliqa, mai buɗe abin da yake kulle sallallahu alaihi wasallam. Zukatan al'umma a kulle suke da kafirci, manzo Allah ya buɗe su. Wal khatimi lima sabaka, annabawa duk sun zo, annabi da ya zo shine na ƙarshe ya cika su sallallahu alaihi wasallam. Nasiril haqqi bil haqqi, annabi mai taimakon gaskiya da gaskiya ne. Wal hadi, annabi mai shiryarwa ne ila siratikal mustaqimi, zuwa hanyar Allah madaidaiciya. Hatta kadrihi, Allah kai salatin gwargwadon girman annabi. To zo ka gaya mana girman annabi.
Wancan salatin kuma Allahumma salli ala Muhammad, Allah kai salati annabi Muhammadu wa ala ali Muhammad da iyalansa, kama sallaita ala Ibrahim, kamar yadda kai salati akan Annabi Ibrahim. Daƙiƙi ne kai, kai ka san ma'anan salatul fati ya fi cika da nuna girma da kaman kuma yadda.
Astaghfirullah, ina kunya wato ka astaghfirullah wallahi. Kuji yanda ya karanta salatul Ibrahimiyya. To wane ne da kiki? Allah ne da kiki ko dai wane ne ne? Allah shi ya sauko salatul Ibrahimiyya min haythu ma'ana, kuma da ma'anan shi. Yanzu wane ne da kikin nan? Yanzu Shehu Tijani ya fi Allah sanin larabci, ya fi Allah sanin larabci. Don Allah jama'a yan tarika, ku taimaka wannan mutum, ku don kanku kama shi a kai shi a hukunta shi. Eh, idan kuma ba mu son ku zo ku ce kamar a'a yana rashin lafiya ne, ya tabin hankali, ba mu son wannan, a kai shi a hukunta shi. Wannan shine mafi alkhairi, saboda babu wani mahaukaci na za ka yi abu duniya a fito a yi maka raddi, da jahilai da waɗanda ba jahilai ba, a yi maka raddi, ka fito na biyu ka nanata ka ce haka ne, ka fito na uku, wato na uku ma wa muni shi ya fi na duka. Wannan wani irin mutum ne? Wai kuma kun yi shirin kuna zaune, na san kun ku kolin shi kuna mai magana, amma zagin ku yake yi. To Allah ya tona asirin makaryaci. Kuma duk abin da yake na saboda Dr. Bamba ma ya faɗi, wai haka abin yake, sun sani na sani, sun sani na sani, amma ba ku gane wai dai Allah ya tona asirin wani zindiki shashasha ya fito ya tona asirin tarikan. Haka Allah sa mu gane. Wannan ƙaramin wato saukaci ne da nake son yi. Ta haka Dr. Idris, Allah saka maka da alkhairi, kuma Allah ya baka jingina na rikan tauhidi. Kuma ni dai ni wallahi na san Allah Dr. Idris ke kama wa'annan mutane ne suke cewa wai su suna son annabi. Wallahi Allah Dr. Idris ke kama su, kuma ya kama su ɗayan bayan ɗaya. Yau ina jin Abul Fati yana wani raddi, wallahi na duba shi, wallahi in ba yanzu ba ban san jahili ba ne wallahi. Wai ya ahli sunna suka ce wai annabi bai da albarka, wai Dr. Haifan ya ce annabi bai da albarka. Ya kawo ayan na Allah ke cewa wai ya annabi sai ke cewa kaman wai inni Abdullahi atani alkitaba waja'alni nabiyya waja'alni mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayya. In ba jaki ba, in ba jaki ba. Akwai hadisi cikin Bukhari na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa kaman innal barka biyadillah, albarka na hannun Allah ne, albarka yana hannun Allah. Annabi ke fadiwa a lokacin na aka yi rashin ruwa, za ana neman ruwa a yi alwala ba samu. Annabi ya ce a kawo abu, ya nemo ruwan. Da aka kawo abu, annabi ya sa hannun shi cikin, aka gan ruwa na fitowa hannun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana zuba cikin wannan kwano. Annabi ya ce ku zo ku yi alwala da ruwa mai albarka. Annabi ya ce kamar ku zo ku yi alwala da ruwa mai albarka. Shi annabi ya ce kamar innal barka min yadillah, albarka yana hannu Allah. Amma wannan jaki da ya zo wajen abin nan, ya suna shi, annabi Isa yana ce kaman inni Abdullahi atani alkitaba, ni bawa Allah ne, Allah ya bani littafi, waja'alni nabiyya, ya mai da ni annabi, waja'alni mubarakan aina ma kuntu, Allah ya shanya ni mai albarka duk inda nake. Allah ya shanya ni mai albarka duk inda nake. Allah ya shanya shi fa mai albarka. To annabi ya ce innal barka biyadillah, albarka yana hannun Allah. Annabi shi nan shi yana da albarka, amma ba roƙon albarka a wajen shi, taka ba mai albarka ba ne. An kai ka neman albarka, ka neman albarka a wajen Allah, wannan ya ba annabi albarka. Ko kai Abdul Fatiha kana da albarka, wani na roƙon ku kuɗi ka bashi, ko karen ne yake yawo ma yana da albarka, saboda wani barawon da ya zo yana kara mai shi ya gudu. Babu wanda bai da albarka a duniya, amma wannan albarka Allah ya ba wannan mai shi. Taka idan kai ma za ka neman albarkan, kana neman wajen Allah ne, ba ka ai annabi ne ya sa hannun ruwan ya zo, she ya ce ga ruwa mai albarka, albarka yana hannun Allah, innal barka biyadillah. Amma wannan jaki doro, wallahi in ba karon gaba ban taba san Abul Fati jaki ba ne, kuma dakikin jahili ne wallahi. Ya zo ya karanta wani abu ya sallace saboda ya rufe hankulan mutanen shi. Yanzu na mana kuma gani akwai wani danwa da ya shi ma dan tarika ne, ya rubuta akan pejin shi, Bashir wani abu akan ga Tijani, wai wallahi shi salatul Ibrahimiyya ma wai shi bai iya yi ba, wato salatul fati yake yi a cikin sallah. Akwai wani dan wannan ya ce min daga Ghana ga yake kan WhatsApp, Ya ce min wai wallahi malam, ka san akwai wani dan wannan ni da shi muke sallah, dan tarika ne, in ya karanta ghayril maghdubi alaihim waladdallin ya kare, sai ya karanta salatul fati. Wai wallahi da na ga haka na bar bin shi sallah. Wai ya bar bin shi sallah. Yanzu wani irin dakikanci ne kuke son ku kai jama'a? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.